Allah ya tsare. Maraya taimakonsa ake yi, ba cutar shi ba. Yau Allah ya kama zamani da ake cin dukiyar maraya, ana ribibi a kai. Ba za ka san wannan ba sai idan an yi mutuwa, sai idan an yi mutuwa. Mu da muke shiga cikin harkan rabon gado, to muna ga irin waɗannan abubuwa. Kaga yadda ake wawaso na dukiyar marayu, tun ko a jikinsa baya ji, ba ƙaramin musiba ba ce. Shi maraya taimakonsa ake yi. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ruwaito wani hadithi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin gida shine gidan da yake akwai maraya a cikin gidan kuma ana kyautata masa. Wannan shine mafi alkhairin gida. A ce gidanka akwai maraya ƙwaya ɗaya da kake ɗaukan nauyinsa, kana kyautata masa, to gidanka gidan alkhairi ne, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce mafi sharrin gida kuma shine gidan da yake akwai maraya ana ƙuntata mishi, ana ƙuntata mishi. To wannan gidan da aka bari ake ƙuntata ma maraya, to sunan gidan mafi sharrin gida, mafi sharrin gida. Allah maɗaukaki ya tsare mu. Wannan hadisi ne wanda Imam Baihaqi ya fito da shi. Sai ya ce wa qawli zur, da zancen zur, zancen zur da shaidan zur. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan waɗannan abubuwa guda biyu, da shaidan zur da zancen zur. Manzala sama yana bayani game da miyagun abubuwa. Annabi sun zama sai magana akan, ya ce ƙaunar zur wa shahadatu zur. Yana faɗin manyan laifuffuka. Da ya zo kan wannan hadithi ne na Imamu Bukhari, sai Annabi ke cewa da zancen zur da shaidan zur. Mutum ya ba da shaida ta ƙarya, ya san ƙarya yake yi, ya zai ba da shaida a danne haƙƙin wani. To duk mutumin da ya wannan, to ba ƙaramin zunubi ya aikata ba. Zunubi ne mai girman gaske, zunubi ne mai girman gaske wanda Annabi sassama ya magana a kansa. Sannan sai ya ce akwai ƙaunin zur, akwai shahadatu zur. Zancen zur shine ka fara da baki, shaida kuma shine ka je ka sa hannu ko ka tsaya ka ce haka ne ba haka ba ne. Ita shaida ana iya ta da hannu, inda ka sa hannu amma nasa ai shaida ne. Wani ciniki aka yi, aka ce ka zama shaida, ana son ya kawo shaidu guda biyu, sai aka ce ka yi mun shaida, ai za a baka inda za ka sa hannu, kaga ba sai kai magana ba, sige ka kawai da sunanka ko da lambar wayanka, to ya zama shaida. To idan dil ɗin da aka shirya na ƙarya ne don a cuci wani, to ka faɗa cikin manya-manyan laifuka. In kuma da baki ne ake son ka yi magana kawai, ana tuhumar wani ya aikata, kai kuma ka zo ka ce bai aikata ba, ana ganin girmanka, ana ganin mutuncinka, to mutum ya faɗa cikin manya-manyan laifuka. Allah ya tsare mu. Wa minhu qadhaful muhsanati al-ghafilati al-mu'minat. Daga cikin manyan laifuka akwai ƙazafi ga mace mumina Salihar baiwa, wani yana jin haushinta kawai sai ya kulla mata sharri, ya ce mata mazinaciya, wal billah, ya danganta ta da aikin fasikai, ya ce fasika ce, mazinaciya ce. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne, yana zubar da mutuncin mata. Ba wanda suka shari'a ta sani suka kai mata kare mutuncin kansu, don mata 'yan kunya ne, mata 'yan kunya ne. Ya haƙulla mace irin wannan, to an gama ɓata mata rayuwa, an gama ɓata mata rayuwa. Duba abin da faru ga sai da Aisha radiyallahu anha, ba shi irin ta aka mata ba. Manzo Allah sun yi tafiya, suna dawowa aka batta a baya. Safwan bin Mu'attil radiyallahu anhu ya ɗauko ta akan doki ko raƙumi. Shikenan munafukai suka ce haɗa baki suka yi, suka tsaya, su suka san abin da suka aikata. Akan wannan Allah saukar da Suratul Nur, kaci kaci da munafukai da masu irin wannan ɗabi'a. Ka samu mace salihar baiwa a ce gashi wannan da kulla sai da Aisha har yau bata gama wankuwa ba. Allah ya faɗa, ya saukar da ayoyi, ya ce bata aikata ba. Manzan Allah sama ya ce bata aikata ba. Amma yau yan Shi'a sun yadda, sun yadda. Din da ɗan Shi'a aiki bai yadda ba, bai yadda da wanke tan da Allah ya yi. Allah ne bai ce bata yi ba, amma ɗan Shi'a ya ce ina, bai yadda ba, ta aikata. Manzan Allah sama ya ce bata aikata ba, ɗan Shi'a ya ce ina, ta aikata. Hai, Allah saka mata da alheri. Saboda haka ƙazafi mummunan abu ne. Namiji wannan idan aka masa ƙazafi, wato ba ƙaramin tashi hankali yake fada ciki ba, yana da illa ƙwarai da gaske. Kai salihin bawa ne, a tuhume ka da ɓatunci. Yana daga cikin abin da alƙalai a da suke gano mutumin kirki. Idan aka masa wani ƙazafi, aka ga mutum ya shiga jin tashin hankali, to an san ƙazafi ne. Amma aka masa ƙazafi, aka ga bai shiga cikin tashin hankali ba, to da walakin sai an ƙara bincike. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa shurbul khamri, da shan giya. Shan giya, Imam Muslim ya fito da hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya mutu yana shan giya, wannan giya ta duniya, ba zai sha giya ta lahira ba. Jama'a, ta lahira ba daskarewa ake yi ba, ta lahira ba maye ake yi ba. Sunanta ne ya zo ɗaya, amma aikinsu ba ɗaya ba ne. Yau duk inda aka ce maka abu kaza giya ne a duniya, to ka san tambele yake sawa, tambele. Na taɓa ba ku labarin wani dattijo a Kano a unguwanmu, Allah ji ganshi, ya mutu matan daɗewa. Allah jarabe shi da shan giya. Gashi dattijo sosai, an yi shagiya ta kai masa, eh? Ga tumaki a unguwar ne zai same su a kukunce, sai ce barkanku da yamma. Tinkiya za ta ansa ne? An ba su ansa ba kuma ya tashi ya dinga surfa musu ashar, ana gaishe kuma ba za ku ansa ba. Aiki mai wannan, eh? Aikin giya. To na lahira ba tambele ake yi ba. Wanda yake tunanin ni je lahira da sha giya, ko yau na gani a social media wani na cin je lahira da sha giya, Ya bugu tukunna. Wannan wasa da addini ne. Lahira, giyan lahira ba buguwa ake ba jama'a. Kamar yadda za ka sha sauran abin sha ba bugarwa, na lahira haka yake. Manzala shi duk wanda yake shan giyan duniya ya mutu yana sha, ba zai sha na lahira ba. Kuma za a dinka shayar da shi da ruwa na gumi.